A cikin shirin na yanzu, baya ga labaran duniya, muna kuma ɗauke da rahotanni da suka hada da rahoto daga Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da bikin dashen itatuwa a wani matakin kare muhalli wanda aka gudanar a babban birnin ƙasar, wato Accra. Za kuma ku ji cewa ɗaruruwan motoci ne shakare da lodi suka makale wato akan hanyar su ta zuwa Togo, wato jama'a ku gafarce ni. Za kuma ku ji cewa ɗaruruwan motoci shakare da kaya da suka nufi ƙasar Nijar sun makale akan iyakan Nijar da Burkina Faso. Muna kuma tafi da wani ɓangare na hirar da muka yi da sanannen mai sharhi na akan al'amuran tsaro, Bulama Bukarti, a yayin wata ziyara da ya kawo a nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin bayan an saurari cikakkun labaran duniya.
To jama'a masu sauraron mu, ga cikakkun labaran. Rahotanni na cewa an kashe shugaban wani ɓangaren ƙungiyar 'yan ta'adda ta Islamic State a ƙasar Afghanistan cikin wannan makon a wani yanki da ke kan iyaka da Pakistan, kamar yadda jami'an leƙen asirin ƙasashen biyu suka tabbatar wa Muryar Amurka. Sana'ullah Gafari, wanda ake ikirarin shine sarkin Islamic State na Khorasan ko ISK a taƙaice, ya jagoranci ƙungiyar ta'addancin tun watan Yunin 2020. An fi saninsa da suna Shahab Al-Muhajir, kuma an ce yana da shekaru 30 da haihuwa. Gafari yana tafiya ne a lardin Kunar mai tsaunuka da yammacin Talata, shine jami'an tsaron Taliban suka kai masa hari a wani samamen leƙen asiri. An dai kashe wasu sojin ƙungiyar ISK shida a wani samame da aka kai a yankin, kamar yadda majiyoyin Taliban suka ce, ba tare da yin ƙarin bayani ba. Yayin da faɗan da ake gwabza a Sudan ya shiga mako na takwas, ɓangarorin biyu da ke rikici na ci gaba da ƙoƙarin mamaye wani rukunin masana'antu na soji a kudancin Khartoum. Yusuf Aizat, mai baiwa dakarun kota kwana ta RSF shawara kan harkokin siyasa, ya yi ikirarin cewa mayakansu sun kame babbar majiyar harsasai da masana'antar kera makamai na ƙasar da ke Yarmouk, kuma tana ƙarƙashin kulawar Janar Muhammad Hamdan Dagalo. Ya ce RSF na da mallakar kashi 90 bisa ɗari na Khartoum, kuma wataƙila a yau bayan mun karɓe masana'antar soji zai kai kusan kashi 95 cikin 100. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Ya ƙara da cewa wannan ita ce babbar masana'antar harsasan makamai, kuma nan ce babbar ma'ajiyar dakarun Sudan a Khartoum. Nan ne inda SAF take adana makamai da harsasai da duk kayan aikin soji. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da rakiyar matarsa Bridget ya isa French Alps yau Juma'a don ya kasance da iyalan mutanen da aka daba mu wuka jiya Alhamis a wani wurin shaƙatawa na gefen tafki da ke birnin Annecy. Macron da matarsa sun fara yada zango ne a wani asibiti da ke birnin Grenoble, inda ake jinyar uku daga cikin yara huɗu da aka daba ma wukar. Jami'an gwamnati sun ce an yi tiyata ma duk yara hudun, kuma jami'an jinya na kan sa ido kan halin da suke ciki, inda ɗaya daga cikin yaran ke cikin wani mawuyacin hali. Ana kan jinyar yaro na huɗu a birnin Geneva, ƙasar Switzerland. Zuwa yanzu dai ba san ko shugaban ƙasa da matarsa za su tafi Geneva ɗin ba. To kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A wani mataki da ba a saba gani ba, wani gungun masu taya alkali yanke hukunci da ke jihar Florida ta kudancin Amurka ya tumi tsohon shugaban Amurka Donald Trump jiya Alhamis da mallakar wasu muhimman bayanan gwamnati ba bisa ka'ida ba bayan da ya bar mulki, wanda don haka ya zama tsohon shugaban ƙasa na farko a tarihin Amurka da aka tuhuma da laifi a matakin tarayya. Tuhumar mai fannoni bakwai, wanda har yanzu ba bayyana ga jama'a ba, na zargin Trump da aikata laifukan da suka hada da saba ma dokar gwamnatin tarayya wadda ta hana adana bayanai game da tsaron ƙasa, wanda wani laifi ne da hukuncinsa ɗaurin shekaru har 10 ne a gidan yari. Trump ya tabbatar da tuhumarsa da aka yi ta kafar sada zumuntarsa mai suna Truth Social. Yana mai cewa an san macin sai gurfana gaban kotu a Miami ranar Talata. Gurɓatacciyar gwamnatin Biden ta gaya ma lauyoyi na cewa ana tuhuma ta akan wannan kage game da wasu akwatuna, abin da Trump ya rubuta kenan. Wato yana magana game da akwatunan da ke kunshe da wasu bayanan sirrin gwamnati da hukumar bincike ta FBI ta kwato daga wurinsa a gidansa na Florida a watan Agusta. Koriya ta Kudu ta yi sammacin jakadan China da ke ƙasar a yau Juma'a, tana mai yin Allah wadai da abin da ta kira sukar Koriya ta Kudu wanda ba za a iya yafewa ba a takaddama ta baya-bayan nan da ta ɓarke tsakanin Koriya ta Kudu da Beijing. Wannan al'amari na zuwa ne bayan da jakadan China Xing Haimin ya gabatar da wani jawabi wanda ke cike da sukar manufofin harkokin wajen Koriya ta Kudu da kuma yadda Koriya ta Kudun ta ƙara makale ma Amurka. Akwai matsaloli a dangantakar mu ta bai ɗaya, kuma a gaskiya wannan ba laifin China ba ne, a cewar Zin, bisa ga wata takardar da ofishin jakadancin China da ke birnin Seoul ya fitar, musamman.
Zin ya nuna cewa Koriya ta Kudu na miƙa wuya ga abin da ya kira matsin lamba daga ƙasashen waje irin su Amurka mai yi wa China zagon ƙasa.
To madalla, a gaida Idris Abdallah Bako da ya karanto labaran duniya. Yanzu kuma za mu je ga rahotonmu na farko daga Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta kaddamar da bikin shuka itatuwa a babban birnin ƙasar Accra a ƙoƙarin da take yi na kare muhalli. Ga wakilin Muryar Amurka Hamza Adam da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya aiko mana.
For example, reports that human activities have emitted some 2.4 trillion tons of carbon dioxide since the pre-industrial era.
Wannan ne jawabin da shugaban Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya gabatar yayin taron shuka bishiyoyi da ake yi shekara-shekara a ƙasar, inda ya jaddada muhimmancin shuka bishiyoyi ga al'umman ƙasar, yana mai cewa gwamnatinsa a shirye take ta kare muhalli tare da ɗaukacin al'umman ƙasar da ma ba da gudunmuwa wajen magance matsalan sauyin yanayi da duniya ke fama da shi. Shugaban ya yi kira ga al'umman ƙasar da su ba da nasu gudunmuwa wajen shuka bishiyoyi domin ƙarfafa martabar dazukan ƙasar.
Protecting our environment and our people and contributing to global efforts to halt climate change.
A nasa jawabi, ministan filaye da albarkatun ƙasa Honorable Abu Jinapor ya jinjina wa shugaban ƙasa bisa namijin ƙoƙarin da ya yi wajen keɓe ranar shuka bishiyoyi ta ƙasa, yana mai cewa Ghana ta zarta burin da take so ta cimma na shuka bishiyoyi a ƙasar tun lokacin da ta kaddamar da shirin shuka bishiyoyi a shekarar 2021.
Consistently exceeded our target since the commencement of the Green Ghana Day. And I'm confident that today, the Green Ghana Day will be another resounding success.
Dangane da ƙoƙarin da Ghana ke yi na ba da nata gudunmuwa wajen yaki da duniya ke yi da dumamar yanayi, ya sa na tuntubi Hamdiya Abdullatif, mai sharhi kan harkar muhalli a Ghana, inda na yi mata tambaya ko shan ya ta ji da wannan matakin da gwamnatin Ghana ta ɗauka na shuka bishiyoyi a kowace shekara. Hamdiya dai ta ce shuka bishiyoyi zai taimaka wajen ɗakile kwararowar hamada da gyara ƙasa da kuma dawo da inganci da martabar ƙasar noma a sassan faɗin ƙasar.
Gaskiya shuka itace ya yi very very important don heat da muke facing shi duniya yanzu, global warming ga 10% of our global warming ya fito ga itatunan da ake yanyanka. Wannan isa ya yi very important shuka itacen nan, saboda an aka shuka itace ya tanye ya restore lost forest mu nan, ya kuma repair ecosystem na da yanzu ya damage nan, and most importantly climate change ga ya contribute to it and ya kuma reduce global warming.
Hukumomi a ƙasar Ghana dai sun yi kiyasin cewa kashi 80 cikin 100 na dazukan ƙasar Ghana sun lalace saboda lalata muhalli da sare bishiyoyi. Ƙasar ta Ghana dai ta riga ta fara ganin illolin sauyin yanayi. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Accra, Ghana.
To madalla, a gaida Hamza Adam da wannan rahoto. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda wakilinmu da ke can Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana rahoto cewa ɗaruruwan motoci shakare da lodi da suka fito daga Ghana da Togo suka makale akan hanyar iyakan Nijar da Burkina Faso, kamar da yadda za ku ji a wannan rahoton nasa.
Yawaitar ayyukan 'yan ta'adda a kan hanyar da ke hada garuruwan Cinkase da Bitu da Fada da Kantchari ta ɓangaren Burkina Faso zuwa garin Torodi da ke Nijar ya sa matafiya ke dogon kewaye domin bi ta garin Dori da nufin samun rakiyar jami'an tsaro. To sai dai a wannan karin samun rakiyar ya faskara. Lamarin da ya ritsa da tirelolin Nijar kimanin 300 a kan iyakar Burkina Faso bayan fitowarsu daga Ghana da Togo ɗauke da lodi. Mace Muhammadu na daga cikin shugabannin ƙungiyar direbobi ta ƙasa.
Ko lokacin da mun zo nan ƙasashen da adda irin na matsala kamar su Burkina Faso, muna iya yi kamar kwanaki ana jira yadda sojoji za su yi rakiya su kawo. To yanzu abun muna ganin cewa yana ta yin kamari. Kasan Nijar dai duk abin da muke ci, abin da muke sha, abin da muke amfani da shi da ƙasashen waje. Inda muke ɗauko kaya can da Burkina Faso suke ɗauko kaya, amma su kayan suna isa ƙasashen su. Kenan wa ke wahala? Mu ne 'yan ƙasa talakawa, kuma da direbobin mu wa'anda ba su da wurin kwana, babu tsaro, ana cikin tashin hankali. Tunda wanda ya tashi gidan shi maimakon ya yi sati guda ko sati 2, ya buga wata guda, wata 2 yana kwance cikin ƙasar da ba tashi ba, bai san kowa ba, bisa hanya kullum shi na zaton yau zuwa zuwa muna taka wannan can wurin shi tashi hankali, nan iyalin shi tashi hankali, kaya na can shi buge wasu lalace ma.
Nan kuma ana buƙatar su. Dole kaya za su yi tsada.
Makonni kusan 2 kenan da waɗannan motoci ke jibge cikin halin jira, yayin da ta ɓangaren Nijar ma wasu motocin dakon mai a akalla 180 ke garin Tera na jihar Tilaberi ɗauke da lodin da ya kamata su sauke a Burkina Faso da Mali, amma kuma su ɗin ma rashin samun rakiya ya hana musu tsallaka iyaka. Kawo yanzu ba wani bayani a hukunce daga ɓangaren Nijar ko Burkina Faso dangane da dalilan dakatar da tsarin raka matafiya. Sabili kenan ƙungiyar direbobi a ta bakin sakataren ta ke ganin buƙatar tsoma bakin shugaban ƙasar Nijar don warware wannan kulli.
Sojawanmu da sojawan Burkina Faso a koma aiki tare. Da haka muke kira ga President Bazoum Mohamed da kire Ibrahim Traore, chef d'état major biyu, su ga juna, su yi strategy wadda za su yi convoitin motocinmu daga Burkina Faso zuwa Niger, kuma daga Niger zuwa Burkina Faso, don saboda shugaban ƙasashen.
Sakataren ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar da ke shigo da kaya daga waje, Sha'ibu Cambiano, da na tuntuɓa akan wannan batu, ya bayyana min cewa yana ci gaba da tattara bayanai domin tantance zahirin girman matsalar da abin ya haddasa. Matsalar tsaro a yankin Sahel sakamakon mamayar da 'yan ta'adda suka yi wa kusan kashi 40 na faɗin ƙasar Burkina Faso, kamar yadda arewacin Mali ma ke hannun mayaƙan jihadi, abu ne da ya shafi garuruwa da dama na iyakar Nijar da waɗannan ƙasashe, lamarin da sannu a hankali ke shafar sha'anin zirga-zirgar jama'a. A baya an kesta gwamman motocin dakon albasa da na man fetur da na iccen girki da 'yan ta'adda suka kona kurmus. Mafari kenan matafiya ke ɗari-ɗarin kama hanya ba tare da rakiyar dakarun gwamnati ba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, a gaida Sule Mumuni Barma. A ɗazu ne sashen Hausa na Muryar Amurka ya karɓi bakuncin sanannen mai sharhi kan al'amuran tsaro, Bulama Bukarti, inda muka tattauna da shi akan al'amuran tsaro a Najeriya. Na fara da tambayar shi yadda lamarin tsaro ya kasance a gwamnatin da ta shuɗe. Idan hali ya yi, za ku ji irin shawarwarin da ya ba sabuwar gwamnatin kan yadda za a tankari matsalar tsaro a Najeriya. Ga dai Bulama Bukarti da ƙarin haske.
To a gaskiya idan ba mu manta ba Hajiya, wancan gwamnati alkawarin da shugaba Buhari ya yi manya-manya guda uku, na farko tsaro ne. To kuma abin takaici sai ya zama rashin tsaro ya ƙara rurucewa a ƙarƙashin shi, duk da yake a matsalar Boko Haram ya yi nasarori da dama wajen misali dakatar da tada bama-bamai a gurare irin su Kaduna, su Kano, wato waɗanda muka gani a ƙarƙashin gwamnatin Jonathan. A ƙarƙashin Buhari ba mu ga waɗannan ba. Amma har yanzu matsalar Boko Haram na nan tana cin rayuka da dukiyoyin al'umma a arewa ta gabas ɗin, kuma mun san cewa yanzu ɓangaren Boko Haram masu alaƙa da ISIS sun ma kafa sansanoni a arewa ta tsakiya kamar jihar Kogi. Haka kuma ɓangaren Boko Haram masu alaƙa da Alka'ida su kuma sun kafa sansani a Kaduna, wajajen Birnin Gwari da sauransu ɗin nan. To kin ga zaki iya cewa ita kanta Boko Haram ya ɗan yi ƙoƙari shi shugaba Buhari, amma kuma abin ya yi ta yaɗuwa. To bayan wannan kuma matsalar 'yan bindigan nan ta yi kamari. In baki manta ba, kafin Buhari ya zama shugaban ƙasa ba mu taɓa ganin irin wato rashin mutuncin nan da rashin imani da 'yan bindiga suke na su je su tada ƙauyuka 10, 20, 30 lokaci ɗaya, su kashe mutum gwamman mutane, su sace mutane kaza. Ba mu ga wannan ba. Saboda haka wannan matsalar ta yi kamari. Sannan kuma a kudu maso gabas matsalar wato 'yan IPOB, 'yan ƙungiyar masu cewa suna son su kafa ƙasar Inyamurai, ta kunno kai. Kafin Buhari ba su ɗau makamai ba. 2012 aka yi ƙungiyar, Nnamdi Kanu ya yi ƙungiyar, amma ba su ɗau makami ba sai 2019, 2020. Saboda haka kya iya cewa ƙarƙashin Buhari waɗannan abubuwa suka ruruce. Kuma wato abu ne da ina ganin shi kanshi Buharin, in kika duba a shekaru 8 ɗin nan an kashe wajen 'yan Najeriya 58,000 a waɗannan ƙungiyoyin suka kashe, banda kuma sama da miliyan 4 da suka raba da gidajensu da gonakinsu da wato iyalinsu.
Na'am. Idan aka dubi irin kuɗin da gwamnatin da ta gabata, kuma in ce gwamnatocin da suka gabata suka kashewa a fannin tsaro, wanda kuma a iya cewa to kamar da ka faɗa an samu sauƙi ta wani ɓangare zuwa wani lokaci, amma daga baya abin a iya cewa kamar ma yayi rassa.
Haka.
A nan menene kake ganin ya kawo rashin samun cikakkiyar nasara duk da irin makudan kuɗi da gwamnatoci suke kashewa akan wannan harka ta tsaro domin ganin cewa an samar da tsaro a Najeriya, musamman a yankunan da rashin tsaron ya kamari, wanda a iya cewa kamar ana zuba ruwa ne a rariya?
Haka, wato kya iya cewa manya-manyan matsalolin guda uku ne da suka sa aka kasa nasara duk da kuma yawan kuɗaɗen da aka zuba kamar yadda kika ce, don akwai wato waɗansu bincike-bincike da suke nuna gwamnati ta kashe wajen wato triliyan 13 akan matsalar Boko Haram kawai.
To amma wato matsala ta farko ita ce rashin shugabanci. In kika kula, lokacin shugaba Buhari bai yi kamar yana yi ba. Kuma in kana shugaba dole sai ka murza gashin baki, ka yi jan ido, waɗanda suke ƙarƙashin ka ka sa su dole sun yi abin da ya dace. Amma za ki ga, in baki manta ba, lokacin da idan aka kai manya-manyan har-hare muka tashi muka yi ta cewa shugabannin sojoji ba sa aikin su, sai Buhari misali akwai lokacin da ya ce wai ai ya ma ga shugaban 'yan sanda ya ma rame, saboda haka yana aiki.
To madalla, ba dai a nan wannan hira ta kare ba, don haka domin jin karashin tattaunawar tamu da Bulaman Bukarti sai a ci gaba da bibiyar shirye-shiryen sashen Hausa na Murya Amurka. To kada dai a shafa'a, ana sauraron wannan shiri ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuwa ga rahoto na musamman.
Domin samun ci gaba, dole ne biranen Afirka su samar da na'urar da za ta bi su a nan gaba. Domin cimma hakan, ya zama tilas ga shugabannin ƙananan hukumomi da su nemi hanyoyin cimma manufarsu. Dr. Muhammad Maihula ya ƙara da cewa.
Yadda za a yi a bunƙasa ci gaban garin Ngaoundéré, wato abubuwa ne masu sauƙi kuma masu wuya. Me yasa na ce masu wuya? Domin masu zuwa su bunƙasan, masu sauƙi kuma an samu masu bunƙasan. To kamar da yanzu dai albarkacin shugaban ƙasa Paul Biya, Faransa ta zo ta ka tallafinta, za a bunƙasa garin Ngaoundéré. Gari ba ma Ngaoundéré ba, in gari ya samu hanya, hanya na bunƙasa gari ba dama. To sun zo za a yi mana hanya, za a yi kwalta. Wannan shine babba, ba ma hanya ba, magudanan ruwa ya fi hanya daraja. Don da kuke ganin magudanan ruwa babu, ruwa je kece shiga gidan mutane, ko magudanan ruwa toshe ba a buɗe ba, ruwa je shiga gidan mutane. A ba ma kuma waɗanda za su iya yi sosai, ba irin mutane da ake ba ma hanya ɗaya da za a yi wata 8 ya shekara 8 in nan ba. A ba ma mutane dai da ya kamata a ba ma su yi mana hanya. To da yake Allah ba mu hanya, dama Turawa su sun san darajar magudanan ruwa. Su yanzu sun ba da kuɗi na yi da magudanan ruwan. Don Allah don Annabi, masu hannu da shuni da masu faɗa a ji su tsaya a aiwatar da wannan tallafin sosai.
Bisa la'akari da wannan hangen nesa da kuma girman wannan aiki mai wuyan gaske ne ya sa Mr. Thierry Marchand, jakadar Faransa a Kamaru, ya ɗauki matakin zuwa Ngaoundéré ta hanyar haɗin gwiwar Faransa domin aiwatar da wannan aikin. Mr. Thierry Marchand ya ce,
C'était important pour moi d'abord de venir ici à Ngaoundéré quelques jours pour m'apercevoir des besoins.
Ƙasar Faransa ta daɗe da fara aikinta a yanda ake iya ƙoƙarin iko domin wato a ga an mayar da wannan birni a matsayinta Faransa, domin wato sama ma wannan birni da yake wato kusan mu ce mararraba ne ƙasa yankin arewa da kuma na kudancin Kamaru. Saboda haka gyara wannan birni a daidaita ta da sauran wato birane ya zama wato aiki ne muhimmi wanda kuma alhakin ya rataya a wuyan wato Faransa.
Il faudra bien que ici à Ngaoundéré, la coopération française continue à s'exprimer.
Da nufin bunƙasa wannan birni da samar da arziki, haɗin gwiwar Faransa na aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar WFP.
Ni dai na tsayar da karatu na wato a makarantar firamare a nan, ban samu ci gaba da wannan karatun ba.
Domin taimakawa 'yan gudun hijiran Afirka ta Tsakiya da suka kwashe shekaru sama da 10 zaune a nan.
So ba shakka wato muna yaba wannan ƙoƙari da WFP take yi na wajen wato sama ma yara abinci domin wato ajiye su a cikin aji.
Suna gina gidajensu baki ɗaya a gargajiyance a fili mai kimanin kadada 37. Muna nan ne cikin sansanin da ke tattare da 'yan gudun hijiran Central Africa. Mutum kimani 12,000 ne ke rayuwa cikin kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya. Hakan bai hana 'yan gudun hijiran ƙalubalantar matsalar rayuwa ba. Zainabu Abu ta ƙara da cewa.
Yau shekara 8 kenan muke nan a wannan sansani. Muna fama da wato matsalar rashin anda za mu je mu yi noma da kuma matsalan gwamutsi.
A ra'ayin dukkanin, ci gaba ba zai iya cimma biyan buƙata ba Ce tare da samar da horo da ya dace ga 'yan ƙasa. Wannan shine dalilin da ya sa WFP ta yanke shawarar ajiye yaran cikin ajujuwa ta hanyar basu abinci domin gudun kada su sulale zuwa bin shanu a lokacin kiwo. Jami'in diplomasiyar Faransa na da wannan ra'ayin.
Ya zama tilas a kanmu mu yi wata hoɓɓasa don ganin cewa mun ba ma yara abinci da ya dace domin su samu su kasance a cikin aji su.
A lokacin da jami'in diplomasiyar Faransa ya zo yankin hasumiyar na ruwa na ƙasar Kamaru, ya yi tunanin dawo da wannan babban birnin yankin daidai da sauran manyan biranen ƙasar ta fuskar samar da manyan hanyoyi. To koya mazauna garin ke ganin wannan batun? Dr. Muhammad Mai Hula ya ƙara da cewa.
To mu ba abin da za mu ce ma mai girma shugaba Paul Biya she godiya. Mun gode, mun gode, mun gode ma Paul Biya. Mun kan mun ƙara godiya mu population Ngaoundéré. Mu kan ma da kuke gani ana ce ma mutane su opposant ne, shi Paul Biya ba ruwan shi da wannan. Kamaru dai na mai ƙasa ne kawai. To da inda mutane suke ɗauka mu su opposant ne, mu mai da ya sa a zuciyar shi bai je ba mu tallafi ba. To kun ga a fito dai ƙarfi da ƙarfe a gode ma shugaban ƙasa, Allah ba shi lafiya, Allah ƙara mishi lafiya, Allah ba shi ikon sake tsayawa. Mu samu abin da ya fi haka. A haɗa kai dai kamar da aka ce a baya, duk kuma mu haɗu mu gode ma mai ƙasa. Mai ƙasa mai ƙasan mu ne mu UNDP, RDPC, R, Durawa, Hausawa, Bayawa, duk mai ƙasan mu ne Paul Biya. Hanya dan UNDP JB, dan RDPC JB, dan ARN JB, Badure JB, Babume JB, Bahaushe JB, mu duk mun haɗu mun gode.
Shugabanci na gari shine mafita ga matsalolin nahiyar Afirka. Ƙalubalen da suka shafi zaman lafiya da tsaro sun fi nuna matsalolin shugabanci, in ji ƙwararren. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
To madalla, yanzu kuma ga Garba Awul da labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Shugaban hukumar ƙwallon kafan ƙasar Jamhuriyar Kamar Samuel Eto'o ya haɗa wata gasa na neman wanda zai fito zakaran ƙwallon ƙafa a cikin kulab-kulab ɗin ƙasar Jamhuriyar Kamaru wanda zai wakilci ƙasar Kamaru a wasan da ake gudanarwa na Champions League na nahiyar Afirka. Wannan karan dai kulab ɗin Coton ta Garwace ta zama zakara da ta zamto ta farko, sai kuma kulob ɗin Bamutu Jabuda ita ce ta zamto ta biyu. Haka zalika kulob ɗin Yawunde ita kuma ta zamto na uku. Alhaji Awal Musa, ɗaya daga cikin masoya ƙwallon kafa kuma tsohon ɗan ƙwallon kafan ƙasar Jamhuriyar Kamaru masu bin diddigin sha'anin ƙwallon ƙafa a ƙasar, ya nuna farin cikinsa kan wannan aiki da Samuel Eto'o yake yi. Ga abin da ya faɗa a yayin da muka yi kicibis da shi a filin ƙwallon kafa da ke birnin Duwala.
Abin da zan gaya maka, kasan Eto'o ya zo ne gyara muna ƙwallo a Kamaru. Don haka turnuwan da ake nan ba wai turnuwa ba ne da yake wani abin da yake pool biyu ne a Kamaru na Premier Division. Don chaque club, chaque pool akwai premier da deuxième. Yanzu an wasa, ya ga an gama wasa, ake wannan haduwan kamar turnuwa da za a samu jarumi ɗaya wanda zai representan Kamaru a waje. To bol da aka yi, abin da zan ce, bol ya yi kyau saboda yau shekara 16 muna da ekip ɗayan da yake dominant football a Kamaru, shine Coton Football de Garoua. Su suka fito champion. Kuma wallahi Eto'o ya gyara komai. Premier dai ya samu kuɗi jaka miliyan 50. Deuxième ya samu 25. Da troisième Canon da quatrième sun samu miliyan 10 10. To a don kuwa wallahi yanzu muna jin daɗin wasan Kamaru, da kuma an yi ma taro na meilleur joueur da meilleur joueur in Kamaru wanda aka ba da Ballon d'Or ma duk yau a madadin Eto'o. Tun da muke a Kamaru ba taɓa yin wannan gasa ba.
Masu magana dai suna cewa ba a san macituwo ba sai miya ya ƙare. Mama Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.